Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga Mujallar Matashiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gargaɗi gwamnonin Najeriya a bisa biyan kuɗin fansa kafin sakin mutane. Gwamnatin jihar Kano ta rufe wasu makarantun kwana a jihar. An sake kai hari Kagara a jihar Neja. 'Yan sanda sun kama masu garkuwa da mutane tara da wasu 'yan fashi da makami. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 15 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gargaɗi gwamnonin ƙasar a bisa sakarwa 'yan bindiga motoci da kuɗaɗe. Shugaban ya yi wannan gargaɗi ne kwana guda da sace ɗalibai mata sama da 300 a jihar Zamfara. Muhammadu Buhari ya ce wajibi ne shugabannin ƙananan hukumomi su kasance masu bayar da kariya a makarantun yankinsu. Shugaban ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter, wanda ya ce sakarwa 'yan bindiga kuɗi da motoci ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba. Tun a baya shugaban ya bayyana cewar ba zai biya kuɗin fansa domin sako ɗaliban da aka sace ba. Makarantar Kagara a jihar Niger, 'yan bindiga na neman kuɗin fansa bayan sun sace mutane. Gwamnatin jihar Niger ce ta koka, wanda gwamnan ya ce gwamnatin tarayya bata taimaka wa gwamnatin jihar wajen ceto mutane ba. Gwamnatin jihar Neja ta tabbatar da sako ɗaliban makarantar sakandaren maza da ke Kagara a jihar. Wani jami'in gwamnatin ne ya tabbatar da hakan a safiyar yau Asabar, kwana guda bayan sace wasu ɗalibai mata sama da 300 a wata makaranta a jihar Zamfara. Kwanaki 9 da sace ɗaliban tare da malaman su su uku da ma iyalan malaman. Wani bidiyo ya nuna yadda ɗalibai da malaman suka kasance a ƙasa kewaye da jami'an tsaro. Sai dai babu wani bayani na biyan wani kuɗin fansa kafin sako ɗaliban. Ɗalibai da malaman da iyalan malaman su 44 sun isa Mina, babban birnin jihar Neja, domin samun tarba daga gwamnan jihar Abubakar Sani Bello. Ko a makon da muke ban kwana da shi sai da aka sako fasinjojin da aka sace a jihar Neja. Jihar Neja na daga cikin jerin jihohin da 'yan bindiga suka fi addaba a kwanakin nan. A laraban da wato a labaran da suke riskar mu a wannan lokaci shine bayan sakin ɗaliban da aka sace a makarantar kwana ta maza da ke Kagara, wasu 'yan bindiga sun sake kai hari Kagara tare da kashe wasu mutane huɗu. 'Yan bindigar sun kai hari ne ƙauyukan Gidan Wamban Karaku da ƙauyen Gidan Adamu a Kagara ta jihar Neja. Mutane huɗu aka kashe a yayin harin tare da sace wasu mutane 11. Daga cikin mutanen da aka sace akwai mata guda bakwai, sai maza ciki daga cikin mazan akwai masu riƙe da sarautar gargajiya. Harin na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ta bayyana cewar ta kuɓutar da ɗalibai da malamansu da iyalan malaman su 44 wanda aka sace tun a ranar 17 ga watan da muke ciki. A hukumance gwamnatin bata bayyana adadin kuɗaɗen da ta wato aka kai wa 'yan bindigan ba kafin sako ɗaliban. Jihar Neja dai na fama da harin 'yan bindiga a kwanakin nan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Matashiya TV. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana ra'ayinku ko kuma sanar da mu labari a yankinku ta hanyar kiran mu akan lamba 08096399266. Za ku iya biyar wato ziyartar dukkanin shafukan sada zumunta namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga Sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce ɗalibai 317 'yan bindiga suka sace a ranar Alhamis da daddare wayewar Juma'a. An sace ɗaliban a wata makarantar sakandaren kwana ta mata da ke ƙaramar hukumar Talatar Mafara a jihar Zamfara. Ɗaliban 'yan makarantar kwana ta kimiyya a Jangebe an yi awon gaba da su a ranar Alhamis da daddare. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, Abu Yaro, ya shaida wa 'yan jarida cewar tuni suka bazama don ganin an ceto ɗaliban da aka sace. A ƙasa da kwana 10 kenan da aka sace ɗalibai a makarantar kwana ta maza da ke Kagara a jihar Neja. A sakamakon hakan, gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin rufe wasu makarantun kwana a jihar. Al'amarin garkuwa da mutane dai ya ɗauki sabon salo, ganin yadda ake garkuwa da ɗaliban makaranta a wasu jihohin. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da sanarwar rufe wasu makarantun kwana guda 10 a cikin jihar. Kwamishinan ilimin a jihar, Sanusi Sa'idu Kirne, ya bayar da sanarwar biyo bayan fargabar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya. Makarantun da ake wato da aka rufe sakandare ne na kwana wanda ke ƙananan hukumomin da suke gefen gari. Daga cikin makarantun sun haɗar da makarantar kwana ta mata da ke Jokana, makarantar kwana ta mata da ke garin Sumaila, wato daga ke garin Sumaila, sai makarantar kwana da ke garin Ajingi. Haka zalika an ba da umarnin rufe makarantar sakandare ta kwana ta mata da ke garin Kacako da makarantar sakandaren mata ta kwana da ke garin Gezawa, sai makarantar Mai Tamasule da ke garin Gaya. Sannan an rufe wato makarantar mata ta kwana da ke garin Gartai a ƙaramar hukumar Kunci, sai makarantar mata da ke garin Albasu, sannan makarantar sakandaren maza da ke garin Ƙaraye. Haka zalika an rufe makarantar sakandaren maza da ke garin Kafin Mai Yaƙi. Gwamnatin ta umarci iyaye da su hanzarta zuwa domin ɗauko 'ya'yansu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wasu da ake zargi da aikata garkuwa da mutane su tara. Haka kuma an kama wasu mutane takwas waɗanda ake zargi suna aikata fashi da makami. A cikin kwanaki 7 bayan kama sabon aikin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar, Sama'ila Shu'aibu Dikko, rundunar ta kuɓutar da motoci, babura, wayoyin hannu da wasu kuɗaɗe wanda aka sace. A cikin sanarwar da ya raba wa manema labarai, kakakin 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce akwai wasu matasa da suka samu suna aikata kwacen waya a jihar Kano, Kuma bayan binciken da suka gudanar sun gano cewar ba 'yan jihar Kano ba ne. Sannan idan sun sace suna kaiwa wasu ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya. Kuma an samu nasarar kama wasu da suke satar shanu a jihar Kano tare da tsallakawa wasu jihohin domin cefanar da su. Baya ga mutanen da aka kama, rundunar ta kwato wasu makamai daga hannunsu, ciki har da wata bindiga ƙirar AK-47 da sauran muggan makamai. A sanarwar da kakakin ya fitar, ya ce mafi yawa daga cikin waɗanda aka kama ba 'yan jihar Kano ba ne. Kuma wato tuni aka ci gaba da gudanar da bincike, sannan bayan sun kammala za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin a yanke musu hukunci. To duka duka ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.